الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم. إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan dare na Litinin, wanda yau shine 7 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, da shi daidai da 28 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci da ke wannan cibiya ta Halibis da ke nan garin Keffi, kuma a cikin jihar Nasarawa, inda muka saba haɗuwa a kowane rana irin wannan ta Lahadi domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala Ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara abin da yake daidai. A karatu da ya gabata mun karkare sura ta 51, suratul Zariyat, wanda yau za mu shiga sura ta 52, ita ce suratul Tur. Wanda wannan sura, kamar yadda malaman tafsiri suke ambatawa, suna cewa ta sauka ne a garin Makka gaba ɗayanta, ma'ana tun daga farkon suran har zuwa ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita ne kafin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira daga Makka zuwa garin Madina. Wanda kamar yadda muka saba faɗa muna maimaitawa cewa duk wata sura da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita a garin Makka, to galibi za ka samu ana yin raddi ne ga su mutanen Makka, wanda su kuma mutanen Makka dama mutane ne da ba su da wani littafi a hannunsu, sai ya zama suna ƙoƙarin ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da Ƙur'ani ya zo da shi na cewa za a tashi alƙiyama, akwai hisabi, duk suna ƙaryata waɗannan abubuwan. Suna ƙaryata aljanna, cewa babu wani abu wai shi ni'ima, idan an mutu za a shiga aljanna. Kuma suna ƙaryata wuta, cewa idan an mutu babu wani azaba, kawai idan mutum ya mutu shi kenan ya mutu, ba yadda za a yi ma a tashe su. To za ka samu galibi surorin da suka sauka a garin Makka suna yin raddi ne zuwa ga waɗannan munanan aƙidu da Ƙurayshawan Makka suke inkari. Saɓanin surorin Madina, za ka ga a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina, galibin su sun imani da Allah. Waɗanda ba su yi imani ba da Annabi ya same su a garin Madina Yahudawa ne, su kuma suna da littafi a hannunsu, wanda dama su sun yarda cewa za a tashi alkiyama, sun yarda akwai wuta akwai aljanna. Sai dai su abin da suke karyatawa shine sun karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da suke faɗa shine cewa in an je lahira aljanna ta su ce su kaɗai ban da wani. To za a ga su ma rabbin da Qur'ani ya musu daban ne, tunda su ba su karyata ba, sun yarda akwai, amma sai dai sun ce nasu ne su kaɗai. Su kuma wancan gaba ɗaya ma suke ne suke karyatawa. To wannan sura ta sauka ne a garin Makka gaba ɗaya, kuma ita ce sura ta 75 a cikin surori 14 da suka sauka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce sura ta 75, wanda kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga yana kitabun tafsir, hadisin Jubair bin Mut'im, Allah ya kara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta wannan sura din a sallar magariba, suratul Tur, wanda ya ce wataran lokacin da aka yi yaƙin Badar ya tashi ya je fansan fursunonin yaƙi da aka karɓa, sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ita wannan suratul Tur a sallar magariba. Wannan su ne abin da malamai suke, shi ne abin da malamai suke ambatawa kafin su fara tafsirin al'ita wannan sura din. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe suran da bismillahir rahmanir rahim wa tur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da rantsuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tur bayan bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce na rantse da at-tur. Malaman tafsiri sun samu saɓani ne at-tur ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da shi a wannan sura ɗin, inda Allah ya ce wa tur. Abinda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, Yake cewa Attur da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da shi a nan, ya ce dutse ne. Shi ne ke cewa ma'anan shi Attur huwa jabalun yakhruju fihi nabat. Yace duk wani dutse da yake iya fitar da tsirrai a kansa ana kiransa da Attur. Idan kuma dutse baya fitar da tsirrai a kansa, to wannan dutsen ana kiran shi da aljabal. Haka Abdullahi Abbas ya faɗa. Amma sauran malaman tafsiri suka ce Attur, daga cikinsu akwai shi a Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce Attur ismul jabal alladhi kallama Allah Musa alaihi salam. Ma'ana Tur sunan dutse ne da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan dutsen da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da Annabi Musa. Lokacin da muke tafsirin sura ta gabata da muna ba da kissa Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa yake dawowa daga garin Madiyana bayan ya gudu ma Fir'auna, to a hanyarsa na dawowa ya ɓata a hanya, kuma cikin dare ga duhu. To a hanyarsa na dawowa sai ya hangi wuta a jikin wani dutse. Da ya je jikin wannan dutsen shine kuma sai ya ji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da shi. To shine malamai suka ce wannan dutsen da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da Annabi Musa shine Tur ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da shi a nan. Kamar yadda shi Imam Qurtubi yake cewa ba Allah ya rantse da wannan dutsen ne tashrifan lahu wa takriman. Allah ya rantse da shi saboda ɗaukakan wannan dutsen da kuma karamci da yake da shi. Yace wa huwa ahadu jibalil janna, bal yana ɗaya daga cikin duwatsu na cikin gidan aljanna, shine ma'ana at-tur. Sannan Allah ya ce wa kitabin mastur. Allah ya ce na rantse da littafi wanda aka rubuta shi, shine ma'anan kitabin mastur, ay maktubun. Shi ma'anar malaman tafsiri wasu suka ce kitabin mastur a nan shine Alqur'ani. Allah yana rantsuwa da Qur'ani, wanda wannan shine abin da shi Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan ya faɗa. Ya ce Allah yana rantsewa da Qur'ani wanda ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kamar yadda Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa ba da Qur'ani Allah yake rantsuwa ba, saboda tun da siyaƙin rantsuwan da Allah ya faru da shi yana rantsuwa da abin da ya faru lokacin Annabi Musa ne. Ya ce to abin da ya fi dacewa shine a ce Allah yana rantsuwa da Attaura, saboda lokacin ba a saukar da me Qur'ani ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin ma Allah bai turo shi ba. Da haka yake cewa wa kitabin mastur a nan shine Attaura da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Musa, shine Allah yake rantsuwa da ita saboda girman ita Attaura din. Wanda malamai suke cewa Attauran da Allah ya rantse da ita, ita ce Attaura ta asali, ba wacce take hannun Yahudawa a yau wanda suka caccanza ta ba, don wanda take hannun su yanzu sun gama caccanza ta. Dama Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, to sun gama caccanzawa. Canji iri biyu suka yi wa Attauran da ke hannunsu wanda Annabi Musa ya zo da ita. Canji na farko shine wani wajen su canza abin da shi Annabi Musa ya zo da shi a cikin Attaura. Canji na biyu kuma shine ga Attauran ɓaro-ɓaro ga abin da take faɗa, amma sai su bankara ma'anar sai ba haka take nufi ba. To wannan shine canjin da suka yi wa Attaura, kamar yadda shine canjin da aka yi wa Injila, shine Bible da ke hannun Kiristoci a yau, wanda shi canjin da aka yi wa Attaura shi kusan ka iya cewa kaso 70 nashi sun canza. To shi ma canji ne suka yi, don akwai ƙare-ƙare, wasu abubuwan ma Annabi Isa bai san da su ba, kuma suna cikin Bible da ke hannunsu. To kaga canji na farko kenan. Sannan canji na biyu, ga abin da Attauran take, abin da Bible din yake nufi asalin wanda Annabi Isa ya zo da shi, amma kuma sai su cire shi daga ma'anan shi, ba su fassara shi da ma'anan shi ta gaskiya ba. To malamai suka ce Allah ya rantse da Attauran da take hannun Annabi Musa ne kafin su canza ta, dan dama ba su canza Attaura ba sai da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin Attauran tana nan inda take kafin turo Annabi. Shi yasa ma ai suka bar garuruwansu, saboda sun karanta a cikin Attaura.
Cewa Allah zai turo wani annabi kuma zai sauka a wani yanki da yake da tarin dabinai. Shi yasa sai suka dawo garin Madina da zama. In ba haka ba, abin da ya haɗa ba Yahudi da garin Madina. Shine suka tare a wannan yankin. Su burin su shine wai Allah ya turo annabi a cikin su. To shi kuma Allah ba haka yake yi ba, yana zaɓa ne a cikin wanda ya ga dama a cikin halittunsa. To Attaura ne da ke hannunsu, almuhim sun canza ta ne bayan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda idan suka batta a yanda take, to ba abin da Attauran za ta ja su zuwa gare shi sai su dawo su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kuma tun da ba za su yi imani da shi ba, kuma sun yadda Attauran tasu ce, kuma Annabi Musa ya zo da ita, to bari su canza ta saboda kar a gane rashin gaskiyarsu. Shine Allah ya ce wa kitabin mastur fi raqqin manshur. Allah ya ce wannan littafi da aka rubuta shi a cikin arraq, shine fatu wanda aka shimfiɗa shi. Bana a wancan lokacin ana rubuta Attaura a cikin ne, a cikin fatu ne. To shi yasa malamai ma da suka rinja da cewa kitabin mastur ana nufin Attaura ne, ba Qur'ani ba. Suka ce a lokacin ba ma a rubuta Qur'ani yanda yake a hannun nan ba, balle ma Allah ya rantse da shi. Allah ya ce wal baitil ma'mur. Allah ya ce ina rantsuwa da Baitul Ma'mur. Me Baitul Ma'mur? Abdullahi dan Abbas ya ce huwa baitun fis sama, wani gida ne a sama, hiyal al-ka'bati, gidan yana setin Ka'aba da take duniyan nan. Wato shi Baitul Ma'mur ka iya cewa Ka'aban mala'iku ne a sama. Yanda mutane suke da Ka'aba a ƙasa nan, to su ma mala'iku suna da me? Suna da Ka'aba a sama. Shine ma'anar albaitul ma'mur. Shi yasa kamar yadda yake faɗa, yake cewa yadkhuluhu kullu yawmin 70,000 malakin. Kowane rana mala'iku 70,000 suke shiga wannan Baitul Ma'mur ɗin don su yi ibada, kuma idan sun shiga ba sa fita. Shine Allah yake mai, Allah yake rantsuwa da ita. Duk da an samu wasu malamai suka ce Albaitul Ma'mur a nan da Allah ya rantsa da shi shine ɗakin Ka'aba wanda mu muke sallah, muke kalla mu sallah, ba wancan ba. Amma dai jumhur na mufassirun, na malaman tafsiri, sun tafi akan cewa Albaitul Ma'mur shine wancan gidan da yake sama wanda mala'iku suke me, suke shiga su yi ibada. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa Baitul Ma'mur. Annabi ce ya gan shi, kuma ya ga Annabi Ibrahim ma yana kishin gida a cikin wannan me, a cikin wannan ɗaki ɗin. Da haka ɗaki ne da mala'iku suke shiga su yi ta bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa malamai suke cewa kakkai tunanin wai bautar da kake yanzu a duniya kana taimakon Allah ne. A'a, mala'iku suna yi, wanda su ɗin ma ba wai suna taimakon Allah ba ne. Wannan bautar da kake yi baya amfana Allah da komai. Kuma in ba kai ba kuma wanda suka fi ka tsarki su ne mala'iku sun yi. Su la ya'suna Allah ma ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da Allah ya umarce su da shi suna aikatawa. Allah ya ce wasaqfil marfu. Allah ya ce ina rantsuwa da sama wanda take madaukakiya, ma'ana sama da ake saukar da wahayi da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce shi ma ina rantsuwa da shi. Allah ya ce wasaqfil marfu wal bahril masjur. Allah ya ce ina rantsuwa da kuma teku wanda yake almasjur, wanda yake maƙil da ruwa. Haka wasu malaman tafsiri suka ambata. Wasu kuma suka ce albahril masjur shine teku wanda za a cinna masa wuta, wanda wannan shine abin da zai faru kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kiyama ta zo, to tekun nan da ke duniya Allah zai waizal biharu sujjirat, Allah zai sa ya kama da wuta, ko ina a teku zai zama wuta yake ci. To haka ba wasu malamai suka fassara. Don haka suna fassara al-bahr masjur da fassara biyu. Amma kuma kamar yadda shi Ibn Ashur ya faɗa, ya ce fassarar farko ita tafi, ita ce me cewa Allah yana rantsewa da teku wanda yake maƙil.
Me yasa ya rinjayar da al-bahrul masjur, cewa teku wanda take maƙil, ba wai wanda za ta kama da wuta ba? Yace saboda ai Allah ya rantse da wannan ruwan da Allah ya halakar da wa Annabi Musa, tunda ana magana akan Annabi Musa ne. Da haka wannan ruwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da Fir'auna kuma ya tseratar da Annabi Musa, to wannan ruwan ne Allah yake rantsuwa da shi, saboda Allah ya nuna mu'jizansa a cikin ruwan, yasa sai Allah ya yi mai ya rantse da shi, shine wal bahri al masjur. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Wannan shine abin da Allah ya sa ya rantsuwa a farko. Duk Allah ya rantse da waɗannan abubuwan ne ba don komai ba, sai dai ya tabbatar da wannan abin da ya faɗa yanzu. Allah ya ce inna azaba rabbika lawaqi, lallai azaban Ubangijinka mai faruwa ce, za ta auku, babu wanda ya isa ya hana ta. Allah ya ce malahu min dafi, babu wanda ya isa ya tunkuɗa wannan azaban da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa kafirai ranar tashi alkiyama. Wanda kamar da na karanta mana ɗazu, Zubairu bin Mut'im yake cewa lokacin da ya je garin Madina ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan sura, suratul Tur. Annabi ya karanta wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur. Yace lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo inna azaba rabbika lawaqi, ya ce sai ji kamar an dake shi a ƙirji, kuma ana ayan ta ratsa shi. Ma lahu min dafi, azaban nan babu wanda ya isa, na aka tashi za a yi wa kafirai azaban, babu wanda ya isa tun kuɗa wannan azaban. A lokacin ya ce bai musulunta ba, ya ce yana tsaye sai ya ji ba zai iya tsayuwa ba, kamar jiri yana so ɗauke shi, shi ne ya zauna. Ya ce wallahi wa'annan ayoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta a suratul Tur, ya ce su ne sanadiyyar musulunta ne. Ma'ana duk wanda yake sauraron Qur'ani da buɗaɗɗen zuciya, to Qur'ani yana mishi tasiri. Kaga dai a lokacin ba fa ya musulunta ba ne, amma kuma ka duba yanda Qur'ani ya mishi tasiri. Wanda kuma baya sauraron Qur'ani da buɗaɗɗen zuciya, to Qur'ani baya mishi tasiri, ko da ko yana kiran kanshi musulmi. Mutum nawa ne ake karanta waɗannan ayoyi amma ba sa jin ta shige su? Zai ji an ambaci azaba ya ji kamar ba da shi ake yi ba, ya ji Allah yana gargaɗi ya ji kamar me, kamar ba da shi ake yi ba. Da haka waɗannan ayoyin ya kamata su zama izina ne mu a gare mu, mu musulmai, kafin ma wani wanda ba musulmi ba, don tsoratarwa Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Ka duba fa, sai da Allah ya tashi buɗe ayan sai da ya tauki ya ƙarfafa magana, ya ce inna azaba rabbika lawaqi, lallai azaban Ubangijinka matabbaciya ce, za ta tabbata. Allah ya ce babu wanda ya isa, malahu min dafi, babu wanda ya isa ya tunkuɗa wannan azaba din. To dan Allah ya faɗa haka, kai da kai da Allah, kuma ka ji Allah ya ce tabbas za a yi azaba, kuma in aka zo yi babu wanda ya sai ya hana a yi wannan azaba, kai ne ya kamata ka dawo cikin hankalinka ka ce wannan ayan fa Allah da mu yake yi ba. Haka bai kamata mu saki jiki mu ta saba masa ba, kamata ya mu dawo mu ta masa biyayya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Qur'ani ya mana tasiri a rayuwarmu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa yawma tamuru sama'u mawra.
يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala da yana gaya mana cewa lallai zai yi azaba ran tashi alƙiyama, kuma wannan azaban babu wanda ya isa ya tunkuɗe ta. Allah subhanahu wa ta'ala sai yana gaya mana abin da zai faru ranar tashi alƙiyama kafin a je ma ga filin hisabi a yi azaba din. Allah subhanahu wa ta'ala ce yawma tamuru sama'u maura, ranar da sama za ta kada ta juya, juyawa matsanancin juyawa. Ma'ana idan kiyama ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa wannan saman da muke gani za ta kama jujjuyawa, shine yawma tamuru sama'u maura. Allah ya ce wa tasiru jibalu sayran. Allah ya ce duwatsu su ma za su yi tafiya. Duwatsun da muke ganin su a tsaye, Allah ya ce su ma za su tafi. Shi yasa Muqatil yake cewa tasiru an amakiniha hatta tastawiya bil ard. Yace wa qila tasiru ka sayri sahabi yawma fi dunya. Duwatsu da muke ganin su a kakkafe da wanda ma ba ma ganin su, duk Allah zai fitar da su. Kamar yadda Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, saboda dama duwatsun su suke riƙe da ƙasan, to Allah zai fitar da su. Idan aka fitar da su, sai ya zama ƙasan tana raurawa, tana girgiza. Wa akhrajatil ardu athqalaha, duk wani abu da ke cikin ƙasan wanda ta ɓoye, a lokacin ƙasan za ta fitar da shi. A lokacin za a ga mutane suna cewa wai me yake faruwa ne? To shine Allah ya ce yawma tamuru sama'u mawra wa tasiru jibalu sayran. Za ga duwatsu suna tafiya, suna gudana. Abin da zai sa dutse ya dinga gudana yana tafiya, ka san ba ƙaramin tashi hankali ba ne, don babu wani abu da ya sai tara dutse. Waɗannan dutsen da muke gani wanda suke cikin ƙasa ba sun fi su girma, don wani sashi ne nasu kawai suka fito sama. To wanda suke cikin ƙasan manyan, Allah ya ce za su fito. Sannan in sun fito za su dinga tafiya yanda gajimare ke tafiya a sama, haka su ma su dinga tafiya a ƙasa. Bi ma'ana za su dinga riƙe duk abin da suka haɗu da shi. Ranar ranar firgici ne, Allah ya tsare mu. Allah ya ce fawailun yawma idin lil mukaddibin. Allah ya ce lallai narkon azaba a wannan ranar za ta tabbata lil mukaddibina, ga wanda suke karyata ayoyin Allah, wanda suke karyata Qur'ani, suke karyata ayoyin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce a wannan ranar halaka ta tabbata a gare su, shine wailu, halaka ta tabbata a gare su kuma azaba ta tabbata a gare su. Alladina hum fil khawri yal'abun, su ne wa'annan waɗanda suke kutsa kai suna wasa da ayoyin Allah. Idan ana karanta musu Qur'ani sai su dinga izgili da shi, suna watsi da shi. Duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karanta Qur'ani, sai su dinga watsi da shi, su ce la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. In ana karanta Qur'ani kada ku saurara, in ana yi ma ku dinga hayaniya, kada ku bari ma Muhammadu dinga yawon wa'azin shi. A'a, su ne Allah yake cewa allazina hum fi khawdin yal'abun, wanda suke kutsa kai game da ayoyin Allah kuma suna wasa da shi. To Allah ya ce waɗannan suna da narkon azaba. To ba iya kafiran ba, har a yau idan ka san kana wasa da Qur'ani, to lalle azaban Allah sai ta tabbata a gare ka. Me wasa da Qur'ani? A gaya maka Qur'ani, a ja maka ayan, a maka nasiha, amma ka ƙi, shine wasa da Qur'ani. Ka ji kamar ba da kai ake yi. To Allah ce masu wannan ɗabi'an, to ranan za su shiga cikin tashin hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma yud'auna ila nari jahannama da'a. La ilaha illallah. Allah ya ce a wannan ranan za a tunkuɗa su a cikin jahannama tunkuɗawa. Ma'ana da aka tashi kai mujrimai cikin jahannama, ba wai cewa za a yi to ku tafi ga jahannama ku shiga ba, a'a, aka je musu haka ai da sauƙi. Kamar yadda Abdullahi da Abbas yake cewa, wanda ayoyin Qur'ani masu tabbatar da haka, Allah subhanahu wa ta'ala ce idan aka zo da ɗan wuta za a kai su wuta, Allah ya ce za a zo da sarƙa ne a sa musu, za a sa musu sarƙa a wuya, sannan a sa musu sarƙa a ƙafa.
Mala'ikun za su haɗa ƙafansu da wuyansu a ɗaure don jefa su za a yi. Shine ma'anar yawma yud'auna ila nari jahannama da'a. Duk wanda ya gan shi da wuta, ba kawai zuwa za a tsoma shi ba, a'a, aka tsoma shi an mishi alfarma. Yanda ya ƙi imani da Allah, ya wulaƙanta ayoyin Allah, ya bijire, to haka shi ma sai an tozarta shi, wulaƙanci za a masa kafin a jefa shi cikin wuta. Na haka sai an mishi ɗauri, irin abin da Hausa suke cewa ɗaurin tamtam ko, to irin wannan ɗaurin za a masa yadda ba zai iya motsi ba. To daga nan ne za a yi ne za a jefa shi a cikin wutan jahannama. Shi yasa Allah ya saki ibaran da cewa yawma yud'auna ila nari jahannama da'a, ran da za a jefa su a cikin wutan jahannama jefawa cikin ƙarfi bayan an ɗaɗɗaure su. In an jefa su, mala'iku za su ce musu: hadhihi an-nari allati kuntum biha tukadzibun. Wannan ita ce wutar da kuke karyatawa a duniya. Dama ba kun ce ba wani abu shi wuta ba, babu wani abu shi aljanna, in an mutu, in an zo duniya kawai, in an rayu shi kenan, ba magana azaba. To mala'iku za su rinka musu wannan magana, magana ce ta izgili za a musu. Bayan an sa su a jahannama, sannan sai a ce musu: hadhihi an-nar allati kuntum biha tukadzibun. Wannan ita ce wutan da kuka kasance kuna ƙaryata ta a gidan duniya. Za su ce musu: afasihirun hadha am antum la tubsirun? To yanzu bari mu tambaye ku, da ba kun ce Qur'ani sihiri ne, to yanzu wannan wutan ma da aka sa ku a ciki sihiri ne? Am antum la tubsirun, ko dai ba ku gani ne? Ba wai ana tambayar su don su ba da amsa ba ne, saboda ba za su iya ba da amsa ba saboda tsananin azaba. Malamai suka ce tambaya ne na izgili mala'iku za su yi su, don suna ganin wutan a lokacin ba su isa ne su karyata ta ba, don su riga sun shiga da suna cikin azaba. Za su ce musu: afasihirun hada am antum la tubsirun? Da haka islauha, ku shiga cikin wutan, fasbiru aw la tasbiru. A lokacin yanzu ko dai ku yi haƙuri ko ba kar ku yi haƙuri, duk ɗaya ne. Shine sawa'un alaikum, haƙuri ko kar ku yi haƙuri dai azaba ya tabbata a gare ku. Allah ya ce: inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Ba wani abu ba ne aka saka muku da shi sai da abin da kuka aikata mai a gidan duniya. Duk wanda ya ga an mishi azaba a lahira, to sakamakon abin da ya aikata ne a duniya. Dan da ma Allah ya ce: inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Aikin ku ne aka tara muku a duniya kuma aka saka muku da shi. Duk wanda ya gan shi a gidan wuta, to wallahi ya cancanci ya shiga wutan, sakamakon aiki ne da ya aikata a duniya. In ba haka ba, Rahman Allah tana da yalwan da ko ta fi ƙarfin Allah ya azabtar da kai baka mishi laifi ba. Haka duk wanda ya aiki, to sakamakon abin da ya aikata a gidan duniya ne. Shi yasa Allah ya rufe ayar da cewa inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Wannan azaba da ake muku ba komai ya janyo muku azaba ba sai sakamakon abin da kuka aikata a gidan duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga azabar lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa: innal muttaqina fi jannatin wa na'im.
إن المتقين في جنات ونعيم، فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة بحور عين.
Wato daga cikin usulubin Qur'ani shine Allah subhanahu wa ta'ala duk sanda ya faɗi sakamakon ‘yan wuta, to Allah yana kawo sakamakon ‘yan aljanna. Saboda Qur'ani dama an saukar da shi ne shiriya ga mu'minai. Da haka duk sanda mu'minai suke karanta Qur'ani ko suke sauraron shi, suka ji azaban ‘yan wuta, suka ji sakamakon su, to suna jiran su ma su ji nasu sakamakon aikin da suka yi, sakamakon biyayya da suka yi wa Allah da manzansa. Yasa duk sanda Allah ya ambaci ‘yan wuta Da sakamakon su sai Allah ya ambaci 'yan aljanna. Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Allah ya ce lallai masu tsoron Allah, wanda suka kiyaye Allah a gidan duniya, suka yi masa ta'a, fi jannatin wa na'im, suna cikin aljannatayya kuma suna cikin ni'ima. Allah ya ce fakihina bima atahum rabbuhum. Allah ya ce suna cikin tsananin farin ciki, farin ciki mara misaltuwa, shine ma'anar fakihina. Me yasa suke cikin farin ciki mara misaltuwa? Allah ya ce bima atahum rabbuhum, sakamakon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su na ni'ima, sakamakon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su na jin daɗi. Wato wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wanda ba za ka da sai ka yi tunani mai zurfi. Allah ya ce ‘yan aljanna suna cikin farin ciki, shi ne ma'anar fatihin, farin cikin da ba za a iya misalta maka farin cikin ba. Me yasa suke cikin farin cikin? Sai Allah ya ce bima atahum, sakamakon abin da aka ba su ne. Wa ya ba su? Shine Allah. Allah ya faɗa abin da ya ba su? Bai faɗa abin da ya ba su ba. Ya ce ne kawai suna cikin ne, suna cikin farin ciki. To Allah bai faɗa maka abin da ya ba su ba, sai ya gaya maka wanda ya ba su kyautan. Wato bari matso mana da nesa kusa. Misali yanzu in ka ji an ce Dangote ya ba wani kyauta, kyautan da ta sa shi farin ciki, sai aka ce maka ni ma na ba wani kyauta, kyautan da ta sa shi farin ciki, kyautan iri ɗaya ne? Ina tambaya, kyautan iri ɗaya ne? Saboda ne? Saboda Dangote daban, ni daban. An san idan Dangote ya ba da kyauta, to kyautan ta fitan hankali ce, ba za ma ka haɗa ta da irin kyautan da wanda ba irin shi ne zai bayar ba. To da Allah ya ce ya ba da kyauta a nan, sai Allah ya ce shi ne ya ba da kyautan. To ka kwatanta girman Allah da irin kyautan da zai ba su. Idan ka ga girman Allah a lokacin za ka ga me girman kyautan da Allah ya ba su. Shi sa sai Allah ya ƙi faɗan ne girman kyautan, sai ya faɗi shi ne ya ba da kyautan. Da haka in aka ce maka wani babba ya ba da kyauta, abinda za ka fara kalla girman kyautan, za ka girman wanda ya ba da kyautan za ka fara kalla kafin ka halarto ne irin kyautan da ya bayar. To a nan ne za ka iya suranta girman kyautan. To haka ne shi ma a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Allah ya ce ya sanya su cikin farin ciki, farin ciki mara misaltuwa. Idan ya tsaya yana misalta maka farin cikin, ba lallai ka gane ba, don ni'ima aljanna dan adam ba ya iya idrakin ta a duniya gaskiya. Duk abin da za a gaya maka na ni'ima aljanna, wallahi sai an je za ka gan shi asalin haƙiƙanin shi, sai dai a rinka kwatanto maka da na duniya, a ce to akwai nama, to kai ma kana cin nama ai, to akwai nama a aljanna, amma kai ka san naman aljanna da duniya ba ɗaya bane. A ce maka akwai zuma, amma ka san zuman duniya da na aljanna ba ne ba iri ɗaya bane. To abin da Allah yake yi a nan kenan. Allah da ya ce ya ba da kyauta, sai ya faɗi kyautar ba, sai ya ce bima atahum, sai ya ce rabbuhum, ya ce ubangijinsu ne ya ba su kyautar, shi yasa kansu suna farin ciki. Da haka yanda ka girmama ubangiji, yanda kake ganin girman sa, haka zaka kwatanta girman farin ciki da girman da abin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Allah ya sa muna cikin wanda Allah zai musu wannan tagomashi. Allah ya ce wa qahum rabbuhum azabal jahim. Allah ya ce sannan su wa'annan 'yan aljannan Allah ya tsiratar da su daga me? Daga azaban jahannama. Anan ma irin abin da muka faɗa a can shi zaka kwatanta a nan. Allah zai iya cewa mun ba su kariya daga azaba, bai faɗi wa ya ba su kariyan ba. Allah sai ya ce ubangijinsu shi ya ba su kariya. Ba na so in ba da misali da yawa, amma dai misali yanzu masu ba wa shugaban ƙasa kariya da masu ba wa ciyaman kariya iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. To ku kwatanta wanda Allah ya ba shi kariya da wanda wani Allah ya ba shi kariya, ai bambanci da nisa.
To Allah yana so yana maka irin kariyan da ya ba su, shi yasa ya ce Allah da kanshi ya ba su, ce ya ce wa waqahum rabbuhum azabal jahim. Allah ya ce kulu washrabu hani'an. Allah ya ce ya ku yan aljanna, ku ci ku sha a cikin gidan aljanna hani'an, cikin kwanciyar hankali, babu ne babu firgici. Bima kuntum ta'malu, kuma kun shiga aljanna ne sakamakon abin da kuka aikata na aiki. Da haka duk wanda yake so ya shiga aljanna, wallahi sai ya yi aiki. Ba a shiga aljanna da tsagwaron addu'a. Kullum in an ce Allah ya samu aljanna, ka fi kowa ɗaga murya ka ce amin, amma kuma idan aka zo za a yi sallah kuma kai baka masallaci, to wannan yaudaran kana kake yi. Duk sanda Allah ya ambaci 'yan aljanna, sai ya ambaci aiki suka yi Allah ya ba su aljanna, ba wai addu'a kawai suka yi ba, a'a, aiki suka yi. Da haka kai ma in kana son Allah ya sanya ka a gidan aljanna, sai ka yi ne, sai ka yi aiki. Aikin ma aikin tukuru. Shi yasa wanda zai fara shiga aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ne, ya fi kowa aiki a duniya, wanda shi ɗin fa idan bai yi aikin ba zai shiga aljanna, saboda Allah ya riga ya gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. To amma ma'a zalika sai ya zama mai ya fi kowa aiki. Sai kai da baka da tabbas na shiga aljanna, kai ne kuma ka fi kowa rashin aiki, sannan an ce Allah ya samu aljanna kuma ka fi kowa ɗaga murya. A wannan yaudaran kai ne. Allah ya ba mu ikon bauta masa. Allah ce muttaki'ina ala sururin masfufa. Allah ce yan aljanna suna kishin gida a cikin gidan aljanna akan wasu sahu. Ma'ana ba gado ɗaya ba ne, gadaje ne za su kishin gida a kai. Yan aljanna in sun shiga aljanna, bayan gadon kwanciya akwai kuma gado na ne na kishin gida, irin ne wanda za ka ga misali a gidan duniya ga manyan mutane suna da abin da suke kishin gida a kai, ana magana da su su kishin gida. To su ma 'yan aljanna suna da irin wannan ne, irin wannan alfarma. Amma dai kishin gidan 'yan duniya daban da kishin gidan 'yan aljanna. Yadda ni'imar aljanna daban da ni'imar duniya, to haka shi ma kishin gidan yake. Allah ya ce za su kishin gida akan waɗannan gadaje, shi ne sururin. Allah ya ce masfufa, wanda aka jera su a gidan aljanna, yara suna fesin juna. Allah ya ce wa zawwajnahum bi hurin ain. Hurun ain. Zawwajnahum a nan ba aure ake nufi ba. Dan aka shiga aljanna ba magana aure. Kamar su na duniya, matayensu kenan. Matanka na duniya za a haɗa ce ma'anar zawwajnahum din. Ba wai za a ɗaura mutum ya yi limamin ɗaura auren ne aljanna, babu limamin ɗaura aure, babu maganar ɗaura aure. Za a haɗo su ne, matanka ta duniya ko matanka na duniya da za a haɗa ka da su tare za ku shiga aljanna. Wannan da Allah ya ce hurun ain din a nan ba wai wasu mata ne daban ba, a'a, sifan su matanka ne na duniya in za su shiga aljanna. Bi ma'ana sai an canza musu sifa, ba a sifan su ta duniya ba. Don ma'anar hur shine mace da take fara fari wanda yake cakuɗe da ja. Al'ain kuma shine idan su yana nan fari kuma baƙin shi ma baƙi, ba su manya ba ƙanana ba, kuma manyan ma ba can ba. Ma'ana sifa ne na matan aljanna wanda za ku shiga da su, ma'ana matan ka na duniya kenan. Amma su kuma wanda ba su da mata suka mutu gwagware, to su kuma za a aura musu wasu mata, su ma ana kiransu da hurun ain. An gane? Su ma yau ba wai aure za a yi ba, amma za a haɗa su da su ne. Da haka wanda ya mutu bai taɓa yin aure ba, to sakamakon kenan za a haɗa shi da wannan matan ne, matan hurun ain haka ake kiransu. Amma wanda ya taɓa yin aure, shi kuma matan shi ne duniya za a canza musu halitta. Wanda matanka ta duniya ta fi matan hurun ain. Duk yadda ka ji ana cewa matan hurun ain, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matan hurun ain guda ɗaya inda za ta saki ɗan kwalinta a cikin duniya, saboda tsabagen kyanta ba za a ga hasken rana ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
To matanka ta duniya kafin ta shiga aljanna sai an ninka kyanta sama da hurun ain sama da sau 100. Saboda ne hurun ain ba ta taɓa sallah ba, ita wannan matanka a duniya ta yi sallah, ta yi imani da Allah, ta yi imani da Annabi sallallahu, ai ta fi hurun ain falala. Duk wani daraja da kake yara cewa hurun ain tana da shi, to wacce ta yi sallah a duniya ta yi azumi ta ninninka hurun ain, tunda ita hurun ain haka aka halicce ta, ba taɓa yi wa Allah ibada ba. Da haka babu wanda zai shiga aljanna shi kadai, idan mai mata ne da matan shi ne, Allah zai iya ƙara masa da wancan hurun aini, saboda duk abin da kake so a aljanna Allah subhanahu wataala yana baka. To su kuma wanda ba su taɓa yi ba, su ne za a ba su ne, za a ba su hurun aini, amma su sani ba, ba su da wannan falalar na masu aure a duniya. Wanda a duniya kake da falala saboda kaya aure, to a lahira ma akwai wannan falalar. Tunda an ce matanka ta duniya ta nuna ka hurun ain kyau, to shi kuma bai da mata a duniya, kaga kana da wata mata mai kyau da ta tsora hurun ain kuma shi bai da shi, ba haka ba ne? Yasa kar ka yadda ka mutu gauro in dai a duniya ne. Ka iya ƙoƙarin ka kai ta neman kuɗi har Allah ya rufa maka asiri kai aure. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce wa zawwajnahu bi hurin ain. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da mu gidan aljanna. Insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Abin da muka fara yau muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, kuskure muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa.